Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamisu na Madina ke muku sallama a kashi na 85 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. A yau ma za mu faro ne da shehin malaminmu na AI, wato Injiniya Nura Isa Waziri, shugaban ɓangaren sabbin ƙirƙire-ƙirƙire da ci gaban fasahar zamani a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda zai kawo mana hanyoyin da fasahar AI za ta taka rawa a ci gaban kasuwanci a nan gaba.
Kamar yadda muka yi magana a cikin shirinmu da ya gabata akan abin da artificial intelligence, wato ƙirƙirarriyar basira, take taimakawa harkar kasuwanci, saye da siyarwa, production da sauransu. Yanzu kuma za mu ji yadda ita wannan AI ɗin ake hasashen za ta zama tana taimakawa wannan harka ta kasuwanci a nan gaba in Allah ya yarda. Na farko abin da za mu yi magana a ciki shine accurate solution provision. Duka wanda ya san harkar kasuwanci ya san wato wannan abin da ake nufi da ba da mafitar wata matsala da take daidai da yadda ake buƙatar ta shine accurate solution provision. Shine mafi girma a cikin abubuwan kasuwanci wanda yake kawo ci gaba da kuma kawo kuɗi. Wataƙila yanzu mutum zai ce, wanne irin solution? To kowanne irin problem yana da solution ɗin da ake buƙata. Wani za a yi ta kasuwanci da solutions ɗin, wannan ya kawo wannan ya ce wannan shine mafitar wannan matsala, wannan ya kawo ya ce mafitar wannan matsala. Yanzu misali in baku kamar solar da aka kawo, wadda shine ya ba da mafitar rashin wuta da ake fama da shi wataƙila a Najeriya da sauran ƙasashen da ba su da wuta. So kun ga za ku ga yanzu kusan kashi 60 na man da suke da hali da sa solar sun saka. So kaga wannan ya zama kasuwanci mai kyau. To shi AI zai taimaka wurin duba ga matsaloli, yawan matsaloli da kuma ire-irensu domin ya kawo wata mafita ta wannan matsalar, wanda zai taimaka haka wurin mutane su iya creating solution da kansu kuma su iya samowa da kansu mafita, sannan kuma su creating solution ɗin ma su siyar da shi ko kuma su yi amfani da shi wurin samun kuɗi. So wannan shine accurate solution provision. A cikin businesses matsaloli suna tasowa a rasa ta inda za a yi solving ɗinsu. To a future AI shi zai dinga solving wannan matsalolin na businesses. Na abu na biyu da za mu yi magana a kai shine automated trading, wato kasuwanci da yake tafiyar da kansa. Wannan abu ne mai faɗi sosai wanda an ɗan fara yin wani daga cikinsa, amma future ɗinsa yana nufin za a saka wa AI automated trading. Na ce trading, wanda suke yin forex za su zata ko crypto za su zata kawai da su nake. A'a, duk wani abu da za a saya a sayar trading ne. Wataƙila yanzu za ka yi kana da website da kake sai da kaya, amma duka kayan da kake saiwa kai ne za ka ɗauka da kanka ka saka kayan nan akan wannan website ɗin. To amma idan automated trading ya zama AI ya fara yin sa, to zai zama abin da za ka sayar ma ba ka sani ba. AI ne zai duba ya ga menene ya kamata a sayar a wannan zamanin. To zai yi odarsa daga wani wurin da suke sayarwa ya kawo kan shafin ka yayi tallansa kuma mutane su saya. Kai kana zaune sai dai kawai ka dinga ganin kuɗi suna shiga account ɗinka, kuma kaya ba za su ƙare ba saboda duk abin da yake da demand AI ɗin nan zai sayo shi a wani wuri kuma ya sayar maka da shi a kan site ɗinka. Wanda mutane za su ce, a'a, to ta ya za a yi haka? Ta ya za a samu physical product? Wato ina za a samu kayan? Ta ina za a kai? Na farko dai abin watakila ma services ne, na farko kenan. Na biyu, idan product ne, wato kaya ne wanda suke physical, watakila a ce akwai wani gilashi na sayarwa. To wanda ya saka gilas ɗin nan ya yi amfani da shi ya saka shi a wani wuri a duniya. So AI zai yi searching ya duba ina ake sai da shi, nawa ake sai da shi. Wannan abin ana sai da shi ₦500. To amma ba a samun sa a nan ɓangaren ƙasashen nan. To shi kenan, bari ni na sayo shi sai na sa hotonsa a cikin site ɗin wannan mai gidan nawa wanda ya creating ɗina ko yake amfani da ni, sai na sai da shi ₦700, mun ci ribar ₦200. Kuma wannan mutumin da ya kawo kawai zai yi delivering ne ya kawo shi inda wancan wanda ya saya. So wannan shi ake kamar irin businesses ɗin da su Jumia, Konga suke, duka kayan yawanci ba nasu ba ne, na wasu ne suke sakawa su sayar, kuma in an saya Su karɓo daga wurin wancan su kawo, ka biya delivery. So AI zai fara yin wannan business ɗin da kansa. So zai taimaka wa harkar kasuwanci da gaske wurin irin wannan abubuwan wanda kai baka da lokacin ɓata lokacin zama kai tunanin, a'a, me zan sayar, me ake buƙata. AI zai yi scrolling ya duba cewa me mutanen wurin nan suke buƙata. To shikenan, tunda suna buƙatar wannan abun, kamar yadda na gani, zan siyo shi a wancan site ɗin da suke sayarwa. Zan duba an ga wannan site ne suke sayar da shi yafi ko ina araha. To zan siyo shi, sai in saka hotonsa a nan, in ƙara masa ₦200 ko 500 ko nawa ne ma, in sai da shi saboda mai gidana da ya installing ɗina ya ci riba. So wannan shi ake cewa automated trading.
An gaida shehin malaminmu na AI, Injiniya Nura Isa Waziri. Yanzu kuma za mu je ga Asma'u Muhammad Sani domin jin yadda ake ciki a fannin kimiyya da fasaha a rahoton ta na hatsin bara.
Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta haɗa kai da ƙungiyoyi a fannin ƙirƙira, kimiyya da fasahar zamani don samar da ayyukan yi ga matasan jihar. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne ya bayyana hakan ta bakin kwamishinan ma'aikatar kimiyya, fasaha da ƙirƙira ta jihar Kano, Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan buɗe wani taron kwanaki 4 da cibiyar Blue Sapphire Hub ta shirya don haɗa kan jami'an gwamnati, shugabannin jami'o'i da masu kamfanoni na yankin Arewa. A wani labarin kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana bunƙasar kamfanin ƙasar China mai suna DeepSeek a matsayin abin da zai sa kamfanonin fasaha na Amurka su farga. Bayan bayyanar ƙirƙirarriyar fasahar su ta AI ta tilasta faɗuwar hannayen jari na manyan kamfanonin fasahar kamar su Nvidia ya faɗi, wanda ya janyo wa kamfanin haɗa ƙwaƙwalwar kwamfuta na Amurka asarar kusan dala biliyan 600. Abin da ya girgiza sashen fasahar shine ikirarin da DeepSeek suka yi na cewa an samu samfurin RI ne da wani kaso na farashin abokanan hamayyarsa, inda ya sanya alamar tambaya game da makomar mamayar da Amurka ta yi wa ƙirƙirarriyar basirar AI da kuma girman jarin da kamfanonin Amurka ke shirin sanyawa a ɓangaren fasahar. DeepSeek ya zama manhaja kyauta da aka fi sauƙaƙawa a wayoyi a Amurka mako guda bayan ƙaddamar da manhajar. Da yake mayar da martani game da labarin, Trump ya ce ci gaban baya-bayan nan da aka samu a fannin ƙirƙirarriyar basira ta China zai iya kasancewa abu mai kyau ga Amurka. Ya kuma ce wannan gagarumar nasara za ta ƙara dacewa da Amurka za ta ci gaba da kasancewa babbar jigo a fannin DeepSeek. Asma'u Muhammad Sani, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Abdulrahman Hamis na Madina. Madalla. Da wannan kuma za mu je ga Ƙili Musa Garba Diso domin jin rahotonsa a kan tsaron bayanai a intanet, wato cyber security.
A ci gaba da kawo muku rabe-raben kutse, wato cyber attack. A yau fannin namu zai kawo muku tattaunawa kan wani nau'in kutse da ake ta hanyar yaudara, wato social engineering, tare da Injiniya Adamu Musa Fagge, malami kuma masanin tsaron intanet, wato cyber security.
Yau za mu yi magana akan social engineering, ɗaya daga cikin shi ma cyber attacks. So social engineering shi ne yaudarar mutane ta yadda za su ba da muhimman bayanansu da kansu. A baya mun yi magana a kan phishing attack. So phishing attack shi ma branch ne na social engineering. Amma shi social engineering, bambancinsu da phishing shi ne more psychological, is a psychological manipulation da za a yi maka amfani da wasu tricks ko online ko kuma in person ma. Ba lalle sai an yi ta kan system ba ko ta kan network. So social engineering zai iya zama in person, za a iya samun ka a hanya ma a yaudare ka, a baka wasu labarai, a yi maka wani, a yi manipulating kwakwalwarka.
Ta yanda kai kuma za ka iya ba da wannan muhimman bayanan da kanka ba tare da wani ya takura maka ba. So it's just a psychological manipulation. Za a yi amfani da yadda kake tunani, wani zai ta binka ya gaya kake tunani, ya kake abubuwa, ya amfani da wayannan tricks din ya yaudare ka wurin ba da information ɗinka ko na wani. Yawwa, so wannan shi ake kira da social engineering. Muna ganin su gashi ana yi, wani ya tsaye ka ya ɗan yi maka wasu bayanai, ya faɗi wasu abubuwa maybe da sun shafe ka, kai kuma ka ji ka gamsu da wannan abun, sannan ya baka wasu labarurruka, sannan a ƙarshe dai ya cimma manufa mara kyau a gare ka ko ya cuce ka. So waɗannan su ake kira da social engineering. Dama kuma hackers ma suna faɗa, "Junior hackers hack systems while senior ones hacked people." So yawanci yanzu an fi hacking mutane akan ka je kai hacking ita system ɗin, domin su mutane idan kai hacking ɗinsu, su ne za su iya baka abubuwan da system ɗin ma kanta ba za ta iya baka ba, abubuwan su nasu na kansu, sannan su baka har na wani ma. Yau to psychological manipulation ne, kamar mutum ne ya faɗa a harkar ko soyayya, wani yana son wata, wata na son wani. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da hacking ɗin da yake da wuyar sha'ani, saboda already an riga an yi hacking zuciyarka, da yafi za ka iya ɗaukan wasu abubuwa za ka iya bayarwa. So wannan shine social engineering attacks.
To wannan kenan, sai kuma gobe idan Allah ya nufa za mu zo muku da ci gaban wannan tattaunawa gami da misalan inda aka samu ɓullar wannan kutse na social engineering. Kafin wannan lokaci, kuna da damar aiko da dukkanin tambayoyinku kan abin da ya shige muku duhu a game da cyber security ta lambar wannan shiri ko kuma a comment section. Aƙilu Musa Garba Iso, Freedom Radio.
To ita ma Aisha Adamu Sadiq ta shirya tsab domin kawo mana nata rahoton akan kasuwancin zamani ta intanet.
A yau za mu ɗora da ci gaban maudu'in da muka ɗauko na irin alfanun da kafafen sadarwa ke da shi wajen samarwa da matasa aikin yi. A dalilin kafafen an samu sauƙi ta hanyar samun abokan hulɗa. A zamanin da mutane sai sun samu shago ko kasuwa kafin su sayar da kaya, amma yanzu daga cikin gida za ka iya isa ga mutane a ko'ina a faɗin duniya. Duk abin da kake siyarwa kamar kaya ko sabis ko wani ilimi, za ka iya samun masu siye a kafafen sadarwa. Inda a yau muka tattauna da Abubakar Sani ɗan Bahaushe da ke amfani da kafafen sadarwar, ya bayyana mana irin tarin alfanun da ya samu.
Wato shi social media wani wuri ne wanda duk inda tsawonka bai kai ba, social media zai duƙa maka ka taka ka hau ka kai wannan wurin. Na samu alkhairai waɗanda ba zan iya ƙirga yawansu ba. Kaɗan daga ciki shine na samu rufin asiri daidai bakin gwargwado wanda har ina iya riƙe kaina in riƙe wasu ma. Na yi sponsoring ɗin karatu na tun daga matakin diploma har zuwa kammala digiri. Wannan ina iya cewa babbar nasara ce a gare ni. Sa'annan kuma na samu connections da dama da alfarma waɗanda ba zan iya ƙirga su ba, wanda har ta kai ni wajen ƙasar nan, kasancewar clients ɗina da yawancinsu 'yan ƙasashen waje ne, ba 'yan ƙasar nan ba ne. Haka zalika ta ba mu damar samun connections da alfarma da manya-manyan 'yan kasuwa a ƙasar nan, har da ma jami'an gwamnati da 'yan siyasa.
Za mu tsaya a nan, a gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Shin wace tambaya gare ku game da kasuwancin ku ta intanet? Za ku iya aiko mana ta lambar wannan shirin ko kuma a comment section. Aisha Adamu Sadiq, Freedom Radio.
Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina da na gabatar nake cewa mu huta lafiya.